بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أهوج إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهوى، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد أنقوى ما سورارمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو وتر رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, yayin da ya daidai da 8 ga watan 6 shekara 2016 a wannan ainihin wato wata. Allah ya dawo da mu wannan masallaci, Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, da Allah madaukakin sarki ya yi mata albarka, ya sa bana ta gingime man kamu ta kinkimo malamin ƙungiyar Izala na ƙasa ga baki ɗaya. Wannan ba ƙaramin sa'a ba ne da wannan unguwa ta Tudun Wada ta yi. Don haka muna tafsiri na Suratun Nisa'i. Mun fara jiya, lokaci ya mana halinsa, muna aya ta ainihin wato biyu, za mu ayata shi aya ta uku, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ta'ala ya ce wa in khiftum, idan kun ji tsoron Allah tuqsitu, ba za ku yi adalci ba, fil yatama, dangane da marayu wanda suke ƙarƙashin ku a lokacin da za ku aure su. Allah ya ce fankihu, ku aure, ma tsaba, abin da ya daɗi, lakum, gare ku, minin nisa'i, wasu matan waɗanda ba su ba. Idan mutum ya tashi zai aura masna, ko dai ya auri biyu, wa sulata, ko ya auri uku, wa ruba'a, ko ya auri huɗu. Fa in khiftum, idan mutum yana jin tsoron Allah ta'adilu, idan ya tara mata biyu ko uku ko huɗu ba zai adalci ba, to fa wahidatan, ya tsaya ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal kamar idan beswa, aw ma malakat aymanukum, ko abin da damar ku ta mallaka, su ne bayi. Idan ma ita ‘yar in an aura za a iya cutar da ita, to sai mutum ya nemo baiwa. Allah ya ce zalika adana, wannan shi ya fi cancanta, Allah ta ƙulu, ba za ku ainihin wato yi zalunci ba. Jiya mun fara magana cewa wannan aya na Aisha ta ce, Allah ya ƙara mata yadda. Allah ya saukar da wannan ayan ne lokacin da ya zamanto ake mutuwa a bar ‘yan mata a matsayinsu na marayu, waɗanda aka ɗora wa kula da matan, sai ya zamanto akwai alaƙa tsakaninsu da matan, alaƙar da za su iya aurensu. To idan mutum ya tashi zai auro wato yarinya a waje, sai ya ɗauki cikakken sadaki ya biya, amma wannan tun da mareniya ce a ƙarƙashin take, shi ke kulawa da ita, watakila sai ya raba kuɗin 1/2 ko 2/3, sai ya ɗauka ya biya da shi a matsayin sadaki. To shine Allah ta'ala ya ce wa in khiftun alla tuqsitu fil yatama, idan kuka tabbatar ko kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba, yarinya marainiya tana ƙarƙashin ka, Kai ka kula da ita, ta taso ta girma, ka ji cewa kana son ta, zaka aure ta. To Allah madaukakin sarki sai ce to ka batta inda ba za ka yi mata adalci ba, ka je ka nemo wacce a waje wacce ba ita ba dan a yi mata adalci. Wannan yana daga cikin mahasinul Islam, kyawawan addinin musulunci wajen kula da haƙƙin ainihin wato ɗan adam. Da haka al-Imam Hassan al-Basri yake cewa kana ar-rajulu min ahli al-madinati yakunu indahu al-aitam. Mutum ya kasance daga cikin mutanen Madina a gurin shi akwai marayu. Wa fihinna man yahillu lahu nikahuha. Cikin su akwai wanda ya halatta ya aure ta, fa yatazawwajuha li ajli maliha wa hiya la tu'jibuhu. Sai ya aure ta saboda kuɗin da take da shi, amma fa ba san ta yake ba, ba ta burge shi ba. Kamar yadda yanzu maza da yawa suka koma ɗan cin banza. Da mu karanta ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Ko kuwa? Kakka ga yarinya yanzu tana zane-zane a hannunta. Kullun da asuba da kafarka da test ɗinta. Ya fana dan zuciyata, ya kafa nan zuciyata, ya wanda an ba aure shi ba sai na shiga kwalban minerals. Billahi lazi din aka gama wannan ka auro ta ta taho gida, to ba kuma za ta fahimci wani yare ba sai na idan akwai girki. Shi yasa suka ce da babu da ango da amarya ba za su zauna ɗaki ɗaya ba. Ko dai babu ta tafi ta bar amarya da ango, ko amarya ta tafi ta bar ango da babu, dole cikinsu sai an yi ɗaya. To don haka sai ya aure ta saboda kuɗinta amma bai santa. Karahiyata an yudkhilahu ghayru garibun, saboda yana kyamar shi dai yanzu gashi ba santa yake ba, gata kuma tana da kuɗi, kai rashin sa'a wani daga waje ya zo ya aure ta, fa yusharikuhu fi maliha, sai musharaka da ita a cikin dukiyarta. Thumma yusi'u suhbataha, daga baya tun da dama ba santa yake ba dan kuɗin ya aure ta, idan ya zo kuma sai ya muna na mu'amala da ita. Wa yatarabbasu biha an yamuta, kawai yana jiran Allah ya kawo ranar da za ta mutu ne, wa yarithaha, dan ya gaje dukiyarta. Fa ataba Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya zargi masu irin wannan ɗabi'ar, ya ce wannan ɗabi'ar da suke ba ta da kyau. Yarinya ta taso a ƙarƙashin ka, babanta ya mutu ya ban mata kuɗi, ya halatta ka aure ta, amma kai baka son ta, sai ka aure ta dan kuɗin da babanta ya mutu ya ban mata, ka wulaƙanta ta, ka musguna mata, kana jiran kawai yanzu ta mutu tunda kai mijinta ne kana da gadonta dan ka gade ainihin wato dukiyar. Wannan yana daga cikin abin da suka dinga yi a jahiliya a wancan ainihin wato lokacin. Ikrama ya ce kana rajulu min Quraysh yatazawwaju al-ashara min an-nisa'i. An samu mutum daga cikin Qurayshawa sai ya aure mata guda 10, wal akthar, ko ya mafi 10. Kaga da ana auren ba adadi. Shi musulunci da ya zo sai ya ce a tsaya huɗu, kuma ya faɗi ka'idar da za a faɗa nan gaba guda uku. Dan ba haka kawai aka ce ai mata biyu ba ko uku ko nawa ko huɗu, ba haka kawai ba ne. Da addinin da ya zo ko rayuwar da ta yadda idan mutum zai tara mata 100 ya je tara ba matsalarsa ba ne. Da addinin da ya zo ya tsari aka ce kar a wuce mata su wuce huɗu, kuma hudun ma ga ka'ida sai an cika kaza, sai an cika kaza, sai an cika kaza. Wanne ne ya fi adalci? Amma turawa sai su yi ta maganar banza. Wai mutum ya zo ya tara mata huɗu, sai mutum ya ta zargin ka dan kaya aure, shi kuma matansa a waje sun fi 30. An fahimta yi. Dan haka sai yake cewa fa'iza sara mu'udaman min mu'uni nisa'ihi, idan ya zamanto mutum ya rasa abin da zai ɗauki nauyin iyalan da ya zo ya tara, mala ila mali yatimihi, sai karkata zuwa ga dukiyar marayansa allazi fi hijrihi, wanda yake ƙarƙashin sa, fa anfaqahu, sai ya dinga ɗaukar dukiyar maraya yana ciyar da waɗannan matan da ya tara da wannan dukiyar ta maraya. Faqila lahum, sai aka ce musu la tazidu ala arba'in, dan haka daga yau kada wanda ya ƙara akan mata huɗu ta yadda zai buƙatar da ku zuwa ga ɗaukar dukiyar maraya gurin ciyar da su. Shi yasa ruwaya daga Tawus daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kanu yataharrajuna an amwalil yatama wa yatarakhasuna fin nisa'i fatazayyajuna ma sha'u wa rubbama adalu wa rubbama lam ya'dilu. Yace sun kasance wato yataharrajuna an amwalil yatama har zuwa abin da yi magana. Dan haka wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa Wa in khiftum alla ta'dilu, idan kun ji tsoron ba za ku yi ainihin wato adalci ba. Kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba yadda malamai suka faɗa. Wannan in ɗin harfu sharɗin ne wa jazmin tajzimu fi'ilaini mudari'aini mabniin ala sukun. Alwawu ɗin isti'nafiya ce, yanzu sabon zance za a fara. Da haka khiftun fi'ilun madin ne mabniin ala sukun littisalihi bi ta'il mutaharrika. Wa ta'ul mutaharrika damirun baridun muttasilin bi fi'ilin mabniin ala sukun fi mahalli raf'in ala dammi fi mahalli raf'in fa'il, wal mim alamatul jam'i mabniin ala sukun. Alla tuqsitu, an nan gurin akwai an, da haka mutum a nan zai ce Allah an almudgama fila annafiya. An kuma mun san dama idan ta zo tana nasba ga fi'ili mudari. Da haka za mu ci Allah harfu nasbin wa masdarin wastiqbalin almudgamatu fila annafiya, wala annafiya mabnin ala sukun. Da haka za mu ce tuqsitu fi'ilun mudari'un ne mansubun bi an almudgama fila annafiya, wa alamatu nasbihi hasfin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Al-af'al al-khamsa dama kullu fi'lin mudari'un ittasala bihi alif isnaini aw wawul jama'a aw ya'ul mukhataba. Dan haka idan mutum ya gama wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, wal jumla wal masdar al mu'awwal min an wal fi'l fi mahalli nasb maf'ulin bihi na khiftum. Dan haka fi'ilin aqsata kuma yuqsitu, masdarin sa shine al-iqsatu, shine adalci. Dan haka akwai bambancin qasata da aqsata. Aqsata shine adalci, dan haka ismu fa'il din shi shine muqsit, masdarin sa shine al-iqsat, shine ainihin adalci. Shi yasa Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi yana zaune, wani mutum ya zo ya yabe shi, daga cikin kalmomin da ya faɗa a kansa ya ce masa anta adilun qasidun. Hajjaj bin Yusuf ya ce a kashe shi. Mutane suka ce haba ya amirul mu'minin, mutum ya zo yana yabanka yana ce maka anta adilun qasidun, kuma ka ce a kashe shi. Yace ba kwa jin larabci ne, ba ku san abin da ya faɗa ba. Abin da yake nufi ni arne ne kuma dan wuta ne. Yace saboda kalman adil tana ɗaukan arni. Allah ya ce summal ladina kafaru bi rabbihim ya adiluna. Sannan kalman alqasi tana ɗaukar dan wuta ne. Wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba. Yace ni na gane abin da ya faɗa. Da haka yana nufin ni arne ne, dan wuta ne. Da haka ku tura mun shi lahira. Da haka shi yasa a waccan ayar da ya faɗa ainihin wato in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Saboda wannan daga aqsata yuqsitu ne, al-iqsatu shine ainihin wato masdarin nasa. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, alqadi Muhammad bin Abdullahi Abubakar ibn al-Arabi al-Ishbili al-Maliki. Ibn al-Arabi ya rasu hijira shekara 543, a littafinsa Ahkamul Qur'an ya ce jama'a qala jama'atun min al-mufassirin, ma'ana wannan kalmar da Allah ya ce wa in khiftum shine aiqantum wa alimtum, idan kuka tabbatar kuka sani, ba da ma'anan tsoro ba, domin khafa tana zuwa da ma'anonin irin wannan a Qur'ani. Yace wal khawfu wa in kana fil lugha bi ma'ana dhann, ko da yake khawfu a Qur'ani yana zuwa da ma'ana ta zanna da makamantansu, amma nan gurin abin da Allah yake nufi ba idan kun ji tsoro ba. Wa in khiftum shine wa in alimtum wa aiqantum, idan kuka tabbatar kuka san cewa Allah tuqsitu fil yatama, ba za ku yi adalci wajen auren marayun da suke ƙarƙashin ku ba, to fankihu ma taba lakum, ku aure abin da ya muku daɗi waɗanda ba su ba. Da haka ya ce akan ce khafa shine khashi wa fazi'a wa wahila wa wajila, kamar yadda Allah ya faɗa cewa qala inna minkum wajilun. Sannan akan ce khafa idan hazara lam ya'man, in ya zamanto yana jin tsoro bai samu aminci a guri ba. Haka akan ce khafa da manan alima wa tayaqqana. Sannan akan ce khafahu galabahu fil khawfi. Shi yasa idan Qur'ani ya ambaci kalman al khawfu tana komawa zuwa ga ma'anoni kamar haka. Akan ce al khawfu da ma'anan tsoro da dai mutane suka sani wanda ake magana, kamar faɗin Allah da ya ce inna fi zalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah zalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa zalika yawmun mashhur. Sannan akan ce al-khawfu da ma'anan al-ilmu. Allah ya faɗi maganan wasiya a can baya sai ce faman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alayhi. Dan haka khafa a gurin da ma'anan alima, idan kasancewa wanda ka bar ma wasiya zai yi kaza, zai yi kaza. Sannan akan kawo khafa da ma'anan azzannu, shine zato, kamar yadda ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Sannan akan ce al-khawf da ma'anan al-qital, shine kisa. Allah ya ce ashihatan alaikum fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut fa idza dhahaba al-khawf. Sannan akan ce al-khawf da ma'anan an-nukbatu tusibul muslimina min qatlin aw hazimatin, bala'in da zai fadawa musulmi a gurin yaki na karyewa ko ainihin wato kisa. Dan haka Allah sai ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf ada'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Dan haka khafa a nan gurin da ma'anan al-ilmu wal yaqinu, idan kasancewa ba za ka yi adalci ba dangane da mace marainiya da ke ƙarƙashinka, to fankihu. Da haka sai aka kawo fa'uwa ki a fi jawabi sharɗi. Shi yasa a nan gurin suka ce akwai mudaf wanda yake mahazu, akwai taqdiri na wa in khiftum alla tuqsitu fi nikahil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba wajen auren marayu, mudaf din sai aka shafe shi, sai aka bar mudafun ilaihi, wanda nikah din shine mudafun ilaihi. Dan haka fankihu fa'un din ita ce waqi'a fi jawabi shart na in dincin da Allah ya faɗa. Inkihu kuma fi'lu amrin ne mabniun ala hasbin nun liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Ma wannan ismu mawsulin ne mabniun ala sukun fi mahalli nasb maf'ulin bihi na fankihu. Da haka jimla fi'liya fankihu ma qaba lakum ita ce ainihin wato jimla fi'iliya, ita ce jawabin sharɗi wa jaza'uhu nawa in din da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To wannan ma din malamai sun tattauna, sun ƙara wa juna ilimi cewa me yasa Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar ma bai ce man ba? Tashi ana maganan mata ne, kuma ai mutane ne, tunda mutane ne ai ya kamata a ce man ne, bai kamata a ce me ba ma, domin ma ai ana amfani akan abin da yake gairu aqil ne, abin da kuma yake mai hankali ne ana yin amfani da kuma mai man ne. Shi yasa idan wani ya kwankwasa maka ƙofa sai dai ka ce man anta, ba za ka ce ma anta ba. Duk wanda ya ce maka ma anta ya rena ma wayo, ya mai da kai gairu aqil. Ina ba ta an fahimta. Allah madaukakin sarki sai ya amfani da ainihin wato kalman ma a nan gurin. Da haka suka ce ma a cikin Qur'ani tana zuwa da ma'anoni da dama, takan zo da ma'anan sila, wato isma mawsilin, kamar inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha, kaman qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi. Sannan ma tana zuwa da ma'anan nafi, kora abu, kamar yadda kowa ya sani. Allah ya ce wa laqad khalaqana fawqakum sab'a tara'ika, sai ya ce wa ma kunna anil khalqi ghafilina. Sannan ma tana zuwa da ma'anan at-ta'ajjub, ban mamaki. Dan haka akan kaddara ma'anan ayyu shay'in, kamar yadda ya ce ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal adaba bil maghfira, sai ya ce fama asbarahum ala nar. Dan haka ma'anan gurin ma ce wacce take ainihin wato ta'ajjubiyya. Sannan akan kawo ma da ma'anan allazi, kamar innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, shine allazi anzalna min albayyinati. Sannan akan kawo ma da ma'anan kama, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Sannan akan kawo ma da ma'anan suna istifham, tambaya. Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Kun ga ma ta'buduna min ba'di istifham ne, tambaya ne. Sannan akan kawo ainihin wato ma da ainihin wato ma'anan man. Da haka suka ce nan gurin ma ce aka saukar da ita ma'anar man. Mai wannan littafin Muhyi Sunna Abu Muhammad Al-Husaini bin Mas'ud Al-Baghawi, wanda ya rasu hijira 510, ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ai Allah ya amfani da man ne a mawqifin ma, a mawqifin man. Yace wannan a Qur'ani yana zuwa kamar yadda Allah ya ce wa shamsi wa duhaha Sai ya ce wal qamari idza me wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama wal ardi wama, sai ya ce wa nafsin wama sawaha, shine wa nafsin wa man sawaha. Dan haka akan yi amfani da ma a mawqifin ainihin wato man, wani lokaci kuma a yi amfani da man a mawqifin kuma me ma. Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah shi ya halicci kowace irin dabba da take taka doron ƙasa da ruwa. Sai ya ce fa minhum man yamshi ala batnihi. Kun ga maciji ai akan ciki yake tafiya ko? A maciji gairu aqili, amma aka amfani da man akan wa duk wata dabba da take tafiya akan ƙasa. Na haka manci a nan gurin aka amfani da ita, amma ana nufin me ma, ina fata an fahimta. Dan haka sannan ya ce wa minhum man yamshi ala rijlaini, akwai wanda kuma yake tafiya akan kafafunsa. Kun ga dan adam kenan ko? Wa minhum man yamshi ala arba'in, a ciki akwai wanda yana tafiya da kafa guda huɗu. Sa da rago da tinki a duk ba da kafa huɗu suke tafiya ba, kuma Allah ya amfani da man akan su ba a ce ma ba. Dan haka akan samu man ta sauka a mawqifin ma, ma ta sauka a mawqifin me man, ina fata an fahimta. Dan haka sai yake cewa yakhluqu Allahu ma yasha'u inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Dan haka shi al-Imam al-Baghawi ya faɗi cewa a nan gurin inna ma zakara ma tanzilan lil inas manzilatan ghayr al-uqala. Allah ya saukar da ainihin wato ma a nan gurin, ya saukar da mata a matsayin ainihin wato masauki na marasa ainihin wato, an saukar da su a matsayin maukifi ne akan cewa tunda mata hankalinsu bai kai hankalin maza ba, sai aka yi amfani da an fi ilimi, sai aka amfani da ma ba a ce man ba. Don ko a gurin shaida idan an tashi namiji ɗaya ake nema, mata guda nawa? Mata guda biyu. Kuma haka annabi ya faɗi cewa na qisatu dinin kuma na qisatu me? Na qisatu ainihin wato aqli. Babban malami Allamatul Mufassir bayan ya kawo wannan sai ya ce tambihun abbara ta'ala anin nisa'i fi hadhihi al-aya bima allati hiya li ghayri al-akhir fi qawlihi fankihi ma taba lakum wa lam yaqum man taba li'annaha huna urida biha as-sifa lazzat. Yace abin da yasa Allah ya amfani da ma a nan gurin bai ce man ba, ana nufin ainihin wato sifa ne ba zati ba. Idan ana nufin ainihin wato zatin mace ne, to dole sai dai ai amfani da man. Idan ku ana nufin wato idan ana nufin ainihin wato sifa ne, to dole sai dai ai amfani da man. Idan ku ana nufin zati ne, sai dai amfani da ainihin wato ma. Haka ya faɗa, li'annaha huna uridu biha as-sifa, ana nufin sifa ne lazzat. In ko sifa ne sai dai a ce ma, ba za a ce me ba man. Dan haka suka ce idan an ɗauki ma ɗin sifa ce ba zati ba, dole dama sai dai a amfani da ma ba man ba. Me bambanci tsakanin sifa da zati? Sifan matan ake faɗa a nan gurin. Da haka suka ce fankihu ma tsaba lakum min bikirin aw sayyibin. Yanzu sifan matan ake faɗa, domin a cikin mata akwai bazawara idan an tashi aure, akwai kuma wa, akwai kuma budurwa, sifarsa ake faɗa. To tunda sifa ake faɗa, to ya halatta a nan gurin ai amfani da man ma a maimakon ainihin wato ma. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Sannan suka ce wannan jumlar da Allah ya faɗa, fankihu ma taba lakum, ku aure abin da ya muku ainihin wato daɗi, minan nisa'i, na mata, sai aka ce masna, shi yasa sai aka kawo hal. Bayan shubuhu jumla da ke can minan nisa'i na mata, shubuhu jumla fi mahalli nasbin hal ne. Sannan ma taba lakum, tunda mun ce isma mausulin din, jumla fi'iliya ita ce silatul mausulin la mahalla malaha min al-i'rab. Masna hal ne, wa sulas hal ne, wa ruba hal ne. Idan ka tashi zaka yi aure a halinka na mai aure, ko aka aure biyu, ko ka aure uku, ko ka aure nawa, huɗu. Idan ka tashi zaka aure, idan ba za ka yi adalci ba, to shine sai ka aure ainihin wato ɗaya. Dan haka malamai suka ce wannan umarnin da Allah yi cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, umarnin dole ne ko ba dole ba ne? Eh, dole ne umarnin ko ba dole ba ne? Wanda a ƙa'ida idan Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni ko annabi ya ba da umarni, to asalin umarnin su wajibi ne, kuma dole ne abu ainihin wato umarnin. Shi yasa suka ce idan an ce al'amuru Huwa talabu husul al-fi'li min al-mukhatab, ana neman a farar da wani abu daga wanda ake magana da shi ala sabili isti'la, akan fuska na rinjaye. Domin mafi yawanci za ka samu da wanda ya ba da umarnin da wanda aka ba umarnin akwai tazara wajen daraja. Da haka tsakanin Allah da shi da yake ba da umarnin da halittun da ake ba umarnin akwai tazara ko babu? To sigogi dama na fi'ilu amrin, ko dai dama ai amfani da fi'ilu amrin kanshi, ko ai amfani da fi'ilun mudari al-maqrun bilam al-amri, ko kuma ai amfani da ainihin wato ba ismu fi'il amrin, ana yin wannan, ko ai amfani da ainihin wato masdar na'ibun an fi'il amri. Wannan dan mun karanta da kuwa usulul fiqh, mun faɗi sigoginsa da ake amfani da shi guda 10. To idan Allah ya yi umarni, annabi ya yi umarni, akan samu umarnin ya fita daga ƙa'idarsa ta asali ya koma ya bi wasu ƙa'idojin. Wannan yana da muhimmanci a babin tafsiri, shi yasa in Allah ya yarda Alfiya Abdullahi Gwandu baiti 1200 da wani abu, wannan yana daga cikin abin da za mu sa ɗalibai sai sun karanta sun haddace, don wallahi in ba a san wannan alfiya bayan tafsiri yana da wahala. To shi yasa zaka ga Allah ya ba da umarni ko annabi ya ba da umarni, amma ya fita daga waccan ka'idar ta asali ta wajibi ta bi wasu ka'idojin. Shi yasa akwai fi'il amrin liddu'a, fi'ili amri ne amma addu'a kake. Kaman qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, kace awzi'ni ai umarni ne, amma me kake? Talab ne, nema kake cewa Allah ya maka. Sannan akwai aliltimasu, sannan akwai al-irshadu, fi'il amrin lil irshad. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, sai ya ce me? Faktubu. Wannan fi'il amrin ne lil irshad. Allah yana shiryar da mutane yadda a watsalar kuɗi ba za a samu rikici ba. Sannan akwai fi'il amrin lit tahdid, tsoratar da kai ake. In an ce kai ba wai ana so kai ba ne, tsoratarwa ake. Allah zai ce i'malu ma shi'tum, kowa ya aikata abin da ya ga dama. Idan aka ce kowa ya aikata abin da, ai ba umarni ake maka ba, in ka tashi duk abin da ka ga dama ka je kai, tahdidi ake maka. Shi yasa da ya rufe ayar ya ce inni bima ta'maluna basir, ina ganin abin da kowa yake. Kamar yadda ya ce qul tamatta'u, ku je ku ji daɗi, fa inna masirakum ila an-nari, kowa zai sani mako masa wuta. Kamar yanzu wani yaro ya maka laifi ya gudu, ka bi shi a tare ana baka haƙuri, wani dan Allah kai haƙuri, kana wallahi in sama da ƙasa za ta haɗe sai ka bugai. Kana ciki haka sai ga wani garjejen ƙato a tsaye a gabanka, cinye nan ɗin shi ma ya cinye ka, ke wani dan Allah ka bugai. Kaga ba umarni yake baka ka bugai ba, tahdidi yake ma, wani dan Allah gashi nan ka bugai, sai ma ya haɗa ka da Allah ya ce dan Allah ka bugai. To wannan shine litta'did. Sannan akwai fi'il amrin litta'dis, dan a gajiyar da kai za a baka umarnin. Kamar yadda Allah ya sha kalubalanta Quraysha ya ce qul fa'atu bi suratin min mislihi, in kun idza ku kawo kwatankwacin sura alqur'ani. Sannan akwai fi'il amrin lil ibaha, halattawa. Kaman cikin wannan wata da muke ciki na Ramadan ba Allah ya ce mana wakulu washrabu ba hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. In aka sha ruwa mutun ya ci gaba da ɗibar abinci ya ci gaba da sha. Umarni aka baka amma ba dole ba ne, lil ibaha ne, an halatta maka kowane abu ka ci gaba da shi kawai. Sannan akwai at-taswiya, a ce maka da kai da Allah ya saka yi da Allah ya saka bari duk ɗaya. Wanda duk ya kuskure ya kibin Allah, in aka danna shi wuta a lokacin sai a ce to isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Yanzu ko kai haƙuri ko Allah ya saka kai haƙuri. Kaga in aka ce maka isbiru, ai ba hakurin ake nema kai ba. Yanzu da kai hakurin da Allah ya saka da kai hakurin duk wasu ɗaya. Sannan akwai fi'il amrin lil ikram, wanda za a baka dan karrama ka ake. Idan yan aljanna suka zo za su shiga aljanna, Allah zai ce udkhuluha bi salamin aminin. Da haka udkhuluha fi'il amrin lil ikram. Duk wanda ko aka ce masa udkhuluha bi salamin, ka san ko an karrama shi kuwa. Sannan akwai ainihin wato fi'il amrin lil imtinan, dan baiwa. Allah ya sha faɗa mana ya ce mana kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba. Da haka kulu, ku ci duk abin da Allah ya halatta muku mai daɗi. Wannan fi'il amri ne lil imtinan. Sannan akwai lil ihanati wat tahqiq, dan a wulaƙanta ka a gajiyar da kai a nuna maka baka isa ba. Arna sun faɗa sun ce yanzu idan muka mutu a ce za a tashi, Bayan an zama ƙasusuwa, an rididdige, an zama kaza, an zama kaza, Allah sai ya ce qul kunu hijaratan aw hadida. Idan mutum ya isa ya zama dutse ko bakin ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halitta da mutum yake ganin idan an rasa ta ba za a iya samar da ita ba. Ayan an ce maka kunu hijaratan aw hadida, ka zama dutse ko bakin ƙarfe, ba so ake ka zama dutsen ko bakin karfen ba, dan ba za ka iya ba. Umarni ne aka baka na wulakantawa da kaskantar da kai, a nuna maka baka isa ba. Sannan akwai fi'il amrin na addawamu, wato kana neman dawama akan abu. Shine abin da muke karanta a suratul Fatiha kullum, muna cewa ihdinas siratal mustaqim. Ihdina ba nema muke yi ba, kaman umarni ake ba Allah, amma wannan umarni wani iri ne? Fi'il amrin ne liddawam, muna neman dawama ne akan shi. Sannan akwai at-tamanni, wato guri. Sannan akwai al'itibar, Allah zai ba da umarni dan a lura kawai, zai ce unduru ila samarihi idza asmara wa yan'i. Sannan akwai al'iznu, sannan akwai at-takwinu, sannan akwai at-takhyiru. To wannan gurin da Allah madaukakin sarki ya ba da umarnin fi'il amrin ne lit-takhyir, zabi aka bayar. Shi yasa a gurin zabin ma aka ce biyu ko uku ko nawa ko huɗu, saboda fi'il amrin ne ainihin wato litakhyir, dan ainihin wato zabi. Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun tabbatar cewa ba za ku yi adalci ba, idan mutum yana da ainihin wato mata guda biyu ko uku ko huɗu, Allah sai ya ce fawahidatan, to ka auri ƙwaya ɗaya. Da haka dan mutumin da ya tabbatar ba zai yin adalci ba, maza taka shine auri ƙwaya ɗaya. Kun san akwai inda ake cewa mai mata ɗaya ma in yi limanci, limancinsa bai inganta ba. Akwai inda ake faɗa wannan karatu. To wannan ba gaskiya ba ne. An fahimta yi wannan karatun ba gaskiya ba ne. Shi yasa Allah bai yadda ba kowane mutum idan yana da mata ɗaya ya ƙaro ta biyu, sai da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine al'adlu, adalci. Abinda ka ba wannan na haƙƙi za ka iya ba wannan. Da haka suka ce bai daga cikin sharaɗi na adalci shine idan kana ɗakin wannan mace, ranar da ka dawo ɗakin wannan, idan kana fira a nan ɗakin ana jiyo murya ka kana dariya, ran da ka dawo wannan ɗakin sai ka wannan firan. Ta yi ba mamaki ita waccan ta san yadda za ka ɗauko hankalinka ku ta firan ai dariya, ita kuma wannan bata sani ba. Wataƙila kai ne za ka zo da labarinka sai ka gama mata ce ka rantse da Allah, kaga an samu matsala yi. Saboda haka kai ne za ka ta zuwa da labaran sai sun ƙare. So saboda haka matan ya danganta yanayin ƙwarewarsu wurin yanayin zaman, shi zai bayar wataƙila a nan a ga yana dariya, a can bai dariya. Sannan bai daga cikin sharaɗin adalci, idan ka zo ɗakin wannan sai ka sadu da ita, a ce kuma in ka je ɗakin wancan dole sai ka sadu da ita. Dan a cikin mata akwai hakimai, hakima iyayen mata, wacce ita ko da yaushe ji da kanta take, in dai ba mijin ba ne ya neme ta to ƙarya ne ta neme shi. Akwai irin waɗannan matan. Saboda haka ta iya ita wannan Allah ya sauwaƙe mata yadda za ta ja hankalin namiji har ya kai zuwa ga sadu da ita, ita kuma wannan bai dame ta ba, ba shi ba ne ainihin wato a gabanta. Amma abin da yake na tafiyar da harkoki ne na rayuwa na gida, to abu na farko yana buƙatar adalci. Abin da kai ma wannan sai kayi ma wannan. Idan sallah ce, irin kayan da ka siya ma wannan ƙimar su, to ya kamata ya zamanto irin wannan ƙimar za a siya ma wannan. Kuma a gurin siyar ba dole ba ne idan ka je ƙimar ake so ya zama ɗaya. Kun san akwai mata da yake ‘yan bala'i ne. Idan ka tashi za ka siyo abu, idan wannan ka kalli yanayinta watakila fara ce, wannan kuma ita ba fara ba ce, ita ba baka ba ce, baina baina, sai ka kalli kalar atamfar da zai dace da ita sai ka siyo. Wannan kuma ka kalli ita fara ce, ka kalli kalar atamfar da zai dace da ita sai ka siyo. To saboda kalan ya bambanta, in ka kawo wata sai ta ce ka son zuciya. Ta fi so a siyo kala ɗaya a ɗinka sa fito sai ka ce balbelu. Saboda haka wannan ba shi ba ne adalci. Inda ya riga ya zamanto ƙimar kayan iri ɗaya ne wajen kuɗi, wannan an riga an samu ainihin wato adalci. Da haka duk namijin da yake da mace, Allah bai yadda ba ya kinkimo ta biyu sai da sharaɗi na farko zai iya yin adalci. Shi yasa idan ka ga mutum ya tashi da paralysis a alkiyama da ciwon rabin jiki, To mutumin da ya tara mata guda biyu ne ya ba ɗaya haƙƙinta ya hana ɗaya haƙƙinta. Shi yasa muke kira zuwa ga matan su ji tsoron Allah. Idan namiji Allah ya jarrabe ki yana son ki kuma son ya bayyana, to kake kuskura ki yadda a ɗauki haƙƙin wata a baki. Duk namijin da wai dan ya nuna miki so yake ɗaukan haƙƙin wata ya baki, to in an tafi lahira ke ma ya ja miki matsala. Domin Allah ya ce mana ta'awanu alal birri wattaqa wa la ta'awanu alal ismi. Ku taimaka ne wajen da'a ga Allah, kar ku taimaka wajen sabo da ainihin wato zunubi. Wannan yana daga ciki. Abu na biyu, Allah bai yadda ba idan mutum yana da mace ta ɗaya zai ƙaro ta biyu bayan adalci na abin da ya mu wannan zai mu wannan wajen kwana, wato inda za su zauna da yanayin kalar abincin da za su ci. Fatawar da malamanmu na malikiya suke, Allah ya saka musu da alheri, cewa idan ka auro 'yar gidan mai kuɗi, ka auro 'yar gidan ya ibadiyar ladina amanu, ita kuma wannan tunda 'yar gidan mai kuɗi ce a gidansu ta saba kullum da safe za a jera mata kwanukan karya wajen guda 18, ga farfesun kifi, ga koda-koda, ga kayan ciki, ga waye ga waye ga waye ta ci. Ita kuma waccan tunda ta saba da double fire da safe, to saboda haka idan an tashi wai adalci shine ita wannan da ta saba shan cin double fire, wato dumame kenan, dumame da safe da koko, to adalci shine a bata koko da dumame. Ita kuma wannan ana ji ana kallo a kawo mata su kwai da kaji da koda ta danne. Ka san duk mai gidan da haka shi ma bai sai ma hanyar kanshi zaman lafiya ba. Abu ne wanda yake fili. Wannan fatawa ce malaman mu suka yi, Allah ya saka musu da alheri. Amma wannan fatawar ba shi ba ne abin da yafi zama daidai. Abin da yafi zama daidai, abin da aka ba wannan a ba wannan shine adalci. Dan haka abu na biyu, idan kana da mace ɗaya zaka ƙaro ta biyu, to ka tabbatar kana da cikakkiyar lafiya a matsayinka na ɗa namijin da idan wannan ta zo za ka iya biya ma wannan buƙata ba tare da waccan ta takura ba. Idan baka da cikakkiyar lafiya a matsayinka na ɗa namiji, baka da sha'awar da za ka iya gamsar da mata biyu, to ko za ka iya yin adalci, haramun ne ka je ka ɗauko ta biyu. Don a gane wannan karatun, ba fa ana yin aure ba ne saboda abinci. Idan da ana yin aure ne saboda abinci, da akwai mata kaso 100 a duniya, kaso 95 ba za a aurar da su ba. Ana aurar da mace ne ta bar gidan iyayenta ta tafi gidan miji, sai dan tana da wata buƙatar da babanta ko wanta ko ƙaninta ba zai mata ba. Sai wa? Sai mijinta. A wannan gaban nake jan hankali dangane da iyaye. Kaga mace miji ya ƙaurace mata, ya daina saduwa da ita, sai ta tashi ta je ta kai ƙara gida, sai a ce wai mai ta rasa, bayan ta rasa komai kuwa, ta rasa komai wallahi, amma ana cewa wai mai ta rasa. To wannan ya ja yanzu kake ganin mata da aurensu amma fasikai ne a waje. Akwai matar da ta zo ta same mu ta ce wallahi za ta yi wanka da yamma, ta ɗauki mota ta fita tana zagayawa tana yawo. Ta ce yawon da take kawai tana neman wani namiji ne zai taya ta, kowaye za ta amince mai ta yadda ta yi fasikanci da shi, saboda kuncin rayuwar aure da take ciki. Mijin ya zo ya ajiye ta amma ba shi da lokacinta. Ta je ta kai ƙara gida ga halin da take ciki, an ce ta zo ta yi haƙuri, wai mai ta rasa, bayan ko ta riga ta rasa komai. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, ya zamanto idan za ka ƙaro nauyi, kana da mata ta biyu ko ɗaya, to kai ƙoƙari ka ƙirƙirar makanka wata hanya wadda kuɗi zai dinga shigo maka. Idan kana samun naira 10,000 ne, to ka creating ɗin wata hanya da 5,000 ko 10,000 za ta ƙaru. Dan yanzu nauyi zai yi mai zai ƙaru. Dole ne sai an yi al'akhdhu bil asbab, riko da sababi, ba irin tauhidin kudama da mafi yawancin Hausa suke. Wani yana da ƴan matarsa ƙwaya ɗaya, ana cikin matsala, ana ci da ƙyar a sha da ƙyar, da Allah ya masa fatahi na wata 3, kawai sai ta ji ya bulla an sa rana an ɗaura mai aure a can. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Dole sai an ji tsoron Allah an gyara wannan matsala. To duk wanda ba shi da waɗannan abubuwan guda uku ba zai iya yin adalci ba, ba shi da cikakkiyar lafiya, Bai nemo ma kansa wata hanyar da kuɗi zai dinga shigo masa ba bayan wacce yake da ita da, domin nauyi zai ƙaru. To haramun ne ya tashi ya je ya ƙaro aure, don idan ya je ya ƙaro aure zai saka 'yan mutane cikin matsala. Kaga idan ba adali ba ne ya ƙaro, to wacce ta zo ta biyun, ko dai ka samu ta farkon ana cutar da ita, ko ta biyun ana cutar da ita. Na biyu, idan ba lafiyayye ba ne ya je ya ɗauko ‘yar wata ya kawo, suka zama su biyu ko su uku ko su huɗu, to abin da kowace take samu na kwanciya da shi a matsayinsa na ɗa namiji, to yanzu abin zai ragu kuma za a samu matsala. Sannan na uku, yayin da ya zamanto ya ji ya ƙaro aure bai ƙaran makansa wata hanya da kuɗi zai dinga shigowa ba, to wataƙila sai kaga an dawo gidan. Idan da suna samu sanda yake da mata dai ana cin abinci so uku, yanzu tun da ya jibgo nauyi sai a dawo so biyu ake ci. Kaga an shiga matsala. To don haka Allah madaukakin sarki ya ce fa in khiftum, idan kuka tabbatar da cewa Allah ta'adilu, ba za ku yi adalci ba, to fawahidatan. Dan haka nan suka ce fawahidatan fi'lu amrin ne li fi'lin mahzufun, akwai taqdiri na fa ankifu wahidatan. Dan haka ku kwayi ku auri ƙwaya ɗaya tallintal, aw ma malakat aymanukum, ko abin da damar ku ta ainihin wato mallaka. Allah ta'ala sai ce zalika adna, wannan shine yafi cancanta mutum ya auri mata ɗaya ko biyu ko uku yayin da ya tabbatar zai iya yin adalci. Idan ba zai iya ba ya auri ɗaya. Wannan shine abin da yafi cancanta, ba za ku yi ainihin wato zalunci ba. A ƙarƙashin wannan ayar akan masna wasu lasa wa ruba, akwai wanda suka ɗauki masna ɗin suka ce biyu. Nawa? Biyu. Suka ce wasu lasa uku, wa ruba'a nawa? Hudu. Ga biyu ga uku nawa kenan? Biyar. Ga huɗu nawa kenan? Sai suka ce ya halatta auri mata tara, saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallama ma shi ma matansa tara. Tunda matansa tara, to abin da aya take nufi kenan masna biyu, sulasa uku, ruba'a huɗu, kai ma sai ka auri mata tara, sai ka auro tara. Shi yasa a cikin Ma'alimut Tanzil na Imam al-Baghawi ya ce wa hada ijma'un anna ahadan min al-ummati la yajuzu lahu an yazida ala arba'in niswa. Wannan ijma'i ne, wani a cikin wannan al'ummar bai halatta ba ya ƙara aure sama da mata huɗu. Wa kanat ziyadatu, sai ce ƙarin auren mata sama da huɗu min khasa'isin nabi sallallahu alaihi wasallama la musharakata ma'ahu li ahadin min al-ummati fiha. Babu wani daga cikin al'umma da ya isa ya musharaka da annabi a cikin wannan ainihin wato yanayin. Shi yasa an samu hadisai da dama, annabi ya samu wasu sun auri mata sama da huɗu, ya saki auren, aka ce mutum ya zaɓi huɗu ya rabu da ainihin wato rago. Da haka ba a yi. Shi yasa malamai da dama suka yi magana akan wannan ƙadiyar ta auren mata huɗu ko sama da ainihin wato huɗu. Akwai abin da yake kasa'is ne annabi kaɗai ya shafa, wani ma ya tattago ya ɗora ma kanshi, to ya tattago rigima ne. Daga cikin kasa'is na annabi, idan yana son mace ko da yaushe zai iya aurenta ko ba sadaki. Shi yasa wata mace ta zo ta tsaya kyam gaban annabi ta ce na ba da kaina, in kana so na ka aure ni. Da annabi ya ce yana so, shikenan sai a ɗaura auren ko ba sadaki. Shi yasa Zainab bintu Jahsh ai da aka tashi ɗaura auren daga sama aka ɗauro auren. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajanaka, Allah ya ce. Kai kuma yanzu muka ganka da mace muka ce aka yi, kace ni ma ai zawwajanaka hani. Kaga akwai renin wayo a ciki. To wannan yana daga cikin qasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya tabbata daga Urwa bin Mas'ud qala ya ce aslamtu, na musulunta, wa tahati ashru nuswata arba'u, tattare da ni akwai mata guda 14. Min hunna min quraishin ihdahunna bintu Abi Sufyan. Yace daga cikin su akwai qurayshawa, ɗaya daga ciki akwai yar gidan Abi Sufyan. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ikhtar minhunna arba, ka zabi huɗu daga ciki, wa kalli sara'irhunna, ka ƙyale raguwan. Yake faktartu minhunna arba'an, sai na zaɓi mata guda huɗu daga ciki, sai na ƙyale ainihin wato raguwar.
Wannan ya tabbata an samu wannan. Shi yasa wannan ya zo a cikin Sunan al-Kubra ta Imam al-Baihaqi. Waɗannan hadisan in mutum ya je ya duba zai ga ya kawo su da lambobi daban-daban, wanda ya buɗe babul mushriki yuslimu wa tahtahu aktharu min arba'in niswat aw uktani, babun da ke magana idan mushriki ya musulunta ƙarƙashin shi akwai mata sama da huɗu, ko ya musulunta yana auren ya yana auren kanwa a daidai lokaci ɗaya, a kafircin sa ba a hana ba, ya shigo musulunci da matansa, ya za a yi da su? Shine Imam al-Baihaqi ya faɗa a lambobi na hadisai masu yawa a cikin ainihin wato littafinsa na ainihin wato Sunan al-Kubra. Shi yasa alqadi Muhammad bin Abdullah Abubakar ibn al-Arabi ya ce masna wa thulatha wa ruba, ya ce qad tawahhama qaumin min al-juhali, wasu mutane jahili sun yi wahami, anna hadhihi al-aya tubihu lirrajuli, wannan aya ta halatta wa mutum tis'a niswatin, ya auri mata tara. Walam ya alamu, ya ce ba su san cewa anna masna inda al-arabi ibaratun an ithnain marratayn ba, cewa duk sanda aka ambaci masna ana nufin ibara ne, ana nufin nawa? Bi kawai, ba ana nufin bibi ba. Sai ya ce wa salasatun ibaratun an salasa marratayn, wa ruba ibaratun an arba'i marratayn, fa yakhruju min dahirihi ala muqtada al-lugha ibahatu 18 imra'a. Yace dan haka in aka ɗauki wannan ma, shi yasa su zahiriya da suka tashi rigima cewa ma suka yi ai abin da ma yake nuna cewa halatta auren mata guda 19. Dan haka idan an tashi a nasa lissafin masana bibiyu, dan haka idan an ce masana bibiyu, bibiyun farko nawa zai bayar? Wasu lasa uku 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 ukun farko nawa zai bayar? Ga huɗu ga shida, nawa kenan? Eh, wa ruba hurhudu nawa kenan? 18. Suka ce ya halatta maka aure mata 18, amma malamai ba su ƙyale su ba sai da suka dinga musu ruddu. Kuma wannan ita ce fahimtar Shi'a cewa za a iya auren mata tara, amma duk ɗin Shi'an Najeriya matansu ɗaya ɗaya manyan ne dai, ban san mai mata biyu ba a cikinsu. Ya ma za su yi mata biyu bayan ga mutu'a suna yi, ga matan banza ana samu, yaushe za a yi ainihin wato ya aure? Wannan yana daga ciki. Yace in ibahatu 18 imra'a li'anna majmu'a ithnain wa thalatha wa arba'a tis'a wa addadu jahalatuhum. Yace suka ƙarfafa jahilcin su bi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana tatahu tis'u niswa, cewa ai annabi yana auren mata tara, tunda annabi yana auren mata tara kuma ga aya ta faɗa, ai mu ma dole mu auri mata tara. Sai ya ce aktharu min tis'in wa inna ma mata an tis'in, ai annabi ya auri mata ma sun fi tara, ai ya rasu ne ya bar guda tara. Walahu fin nikahi wa fi ghairihi khasa'is laysat li ahad. Yace annabi a wajen aure da wajen aure yana da wasu abubuwa da suka keɓance shi wanda ban da shi babu wanda suka cancanta da shi. Shi yasa ai yana yin misali a wajen azumi ko idan an zo an yi buɗe baki an sha ruwa, maimakon ya buɗe baki ya sha ruwa zai iya ci gaba da azumi. Kayan ka isa ka gwada mana ko kuwa? An ce me yasa? Yace shi ai ubangijin shi ne ke ciyar da shi ya shayar da shi, ko bai tsaya ya safar ba ba matsala. Kai ma sai ka gwada, tunda an ce wannan annabi ya shafa, ka ce a'a wannan ma kai ma ya shafe ka, sai ka fara gwada wannan. Sai yake cewa wa inna ma mata an tis'in wa lahu fin nikahi wa fi ghairihi qasa'is laysa li ahad, walau kana al muradu tis'u niswatin, da Allah yana nufin mata guda tara la kana taqdirul kalam fankihu tis'a niswatin, ai da Allah kawai sai faɗe ce ku auri mata tara, ba shikenan ba. Fa in lam ta'dilu fawahida, idan ba za ku yi adalci ba to ku auri ɗaya. Wa hada min rakikil bayani, ya ce duk wanda ka ji wannan bayanin to wannan bayanin nasa wato rakaka ne, alladhi la yaliqu bil qur'an, wanda bai dace da littafin Allah ba, la siyama wa qad sabata min riwayati Abi Dawud. Yace musamman ma ya tabbata a ruwaya na al-Imam Abu Dawud wa Daraqutni wa ghayrihima anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala li Ghailan as-Saqafi hina aslama wa tatahu ashar niswa. Annabi ya faɗa akan wannan mutumin da muka kawo ainihin wato hadisin sa. Haka Imam al-Qurtubi shi ma ya faɗa a cikin al-Jami'u li ahkamil Qur'an, ya ce ilam ka sani anna al-adada masna wa thulatha wa ruba la yadullu ala ibahati tis'atin tis'in. Yace wannan abin da aka faɗa bai nuna cewa ya halatta a auri mata tara, kama qala man ba'u da fahamuhu lil kitabi was sunna, kamar yadda wanda fahimtar sa yayi nisa akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yace wa a'rada amma kana alaihi salafu hadhihi al-umma, kuma ya juya baya akan abin da magabatan wannan al'umma ke kai. Wa za'ama anna al-wawa jami'atun, ya ɗauka cewa wannan wawun din ai jami'a ce. Wa addada zalika bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama nakaha tis'an, ya ƙarfafa magana shi cewa annabi ya auri mata tara. Wa jama'a bainahuma fi ismatihi wallazi sara ila hadhihi al-jahala, wanda suka yi tafi akan wannan inji Imam al-Qurtubi ya ce ya tafi akan jahilci. Wa qala hadhihi al-maqala, sai ya ce ar-rafidatu, wanda suka faɗi wannan magana su ne ɗan Shi'a. Shi kuma ɗan Shi'a dan ya faɗi wannan ya ce mata tara za a aura, ai babun mamaki ba ne. A iya sani na har yanzu ban san wata matsala ba da musulmi aka haɗu da 'yan Shi'a ba wannan matsala. Da yawa yawan ku kun san cewa mun je Bauchi mun yi muƙabala ta awa 5 da wani abu da wani ɗan Shi'a. Awa ukun farko mun yi muƙabala akan bai yadda cewa matan Annabi Ahlul Baiti ba ne. Ya yadda a Qur'ani matar Annabi Ibrahim Ahlul Baiti ce, ya yadda mamar Annabi Musa Ahlul Baiti ce, amma bai yadda matan Annabi Ahlul Baiti ba ne. Kamar yadda aqidar Shi'a duk musulmi sun yadda Annabi yana da 'ya'ya guda bakwai, uku mata, uku maza, huɗu mata, amma aqidar su Annabi ba shi da 'ya sewa sai na Fatima. Wannan ita ce aqidar su. Kwanan nan da shugaban wannan ƙasa ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, suna nan suna yaɗawa wai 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 alhakinsu ne. Na ce to kai ka taɓa ganin tsino tsinanne? Tsinanne ne ya tsine ma, to mai tsino shi za ta ba abin da za ta ma wallahi. Me za ta yi? Ba abin da za ta yi. An fahimta ai. Da haka wannan dan su ba ma addu'a suka yi ba, tsafe-tsafe suka yi. Suna ganin ai tasirin tsatsafin su ne yasa yayi rashin lafiya. Ƙarya kuke yi. Salmanu ma na Saudiya a kun yi mai da ya kashe wancan mutumin na kwanaki, kuma yana nan darau. Alo maga takardar na Sakwato ba an mai ba, ba yana nan daren ba. Mu ma ba kuna mana ba ga mu daren ba. Saboda haka ƙarya ne kawai, ba wani abu. Saboda haka mun muna roƙon masa Allah, Allah ya bashi lafiya. Kuma magani da tamu da takutawa Allah zai karɓa. Za mu gani. To da haka wannan yana daga sai haka Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce wannan suka faɗi wannan wa ba'du ahli zahiriya, da wasu daga cikin ainihin wato ‘yan zahiriya wanda su ne mutanen Ibn Hazm al-Andalusi. Imam Shafi'i ma yayi magana ya ce wa qad dalla sunnatu rasulillahi al-mubayyinatu anillahi, sunnar annabi ta yi bayani wacce ita take bayanin wannan Qur'anin, annahu la yajuzu li ahadin ghayri rasulillahi an yajma'a bayna akthar min arba'in niswa, bai halatta ga wani mutum ya tara mata sama da mata huɗu. Wa hadha alladhi qalahu Shafi'i, wannan abin da Imam Shafi'i ya faɗa mujma'un alaihi bainal ulama, an yi ijma'i tsakanin malamai, illa ma hukiya an ta'ifatin min Shi'a, sai abin da aka ruwaito daga Shi'a. Wannan maganin Ibn Kasir ne ya kawo ta a cikin tafsirin shi, annahu yajuzu al-jam'u baina akthar min arba'in ila tis'in. Su yan Shi'a sun ce ya halatta daga huɗu zuwa tara duk zaka iya ainihin wato aura. Wannan yana daga ciki, amma bai halatta ba. Wa qala ba'duhum bila hasarin, wasu ma suka ce kai matan ma ba ta kai cewa kawai kai ta aure abin da kaga dama. Wa qad yatamassaku ba'duhum bi fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jam'ihi bayna akthar min arba'in ila tis'in kama sabata fi sahihaini. Wa amma 11 kama ja'a fi ba'd al-alfaz al-Bukhari, amma cewa annabi ya aure mata 11 kamar yadda ya zo a cikin wasu alfaz a cikin Bukhari. Wa qad allaqahu al-Bukhari wa qad ruwina an Anas anna Rasulullahi tazawwaja bi 15 mar'atan wa dakhala minhunna bi 13 wajtama'a indahu 11 wa matat an tis'in, wa hadha inda al-ulama min khasa'isihi duna ghayrihi min al-umma. Haka al-Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. Dan haka akwai maganganu na malamai da suka yi akan wannan ainihin wato qadiya ɗin. Ana nuna lokaci yayi. Abu na ƙarshe da ya kamata mu tattauna a kansa akan wannan ayar, akwai kuma hikimar da yasa shari'ar musulunci ta ce a ƙara mata sama da ɗaya ko biyu ko nawa ko uku ko huɗu. Shi yasa zan so ɗalibai su koma tafsirin Malam Aminu Shanqiti Adwa'ul Bayan, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala inna hadal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran Kabira. Wallahi yayi dogon bayani gamsashe da hujjoji da dalilai da komai, dalilan da yasa Allah ya ce a ƙara aure. Dan haka gobe idan an mun zo sai mu faɗi wasu hikimomi da dalilai ko da guda 10 ne a ciki, sai mu tsallake, sai mu ci gaba da tafsiri. Dan ba yadda za a yi Allah ya shar'anta ma bayi abin da ba maslaha a cikinsa, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ijma'i ne na malaman duniya. Duk abin da Allah ya ce ɗan adam ya to akwai maslaha a ciki, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka gane ko baka gane ba. Da haka su kuma ƴan uwa mata a nan gurin ƙaddara za su ɗauka su yi haƙuri. Ƙarin auren nan su yadda doka ce daga gurin wa? Daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Dan mata da yawa da su ji maganan cewa namiji zai ƙara aure, to gara su ji maganan mala'ikan mutuwa yanzu. Shi yasa wata ta yadda. Yanzu kun san cewa akwai mata musulmi da suke auren kiristoci, ba dan komai ba wai sai dan saboda wai ai shi kirista mata ɗaya yake aura. Da haka da ta auri musulmin da zai auro mata mace nan gaba, gara ta auri kirista. Wallahi ana samun wannan bala'in fa, masifa ta wuce da yadda kuke tunani fa. To in Allah ya yarda, idan Allah ya kai mu gobe sai mu dan fadakar akan wannan, su yadda wannan kaddara ce ta Allah, doka ce daga gurin wa? Daga gurin Allah. Kuma mu faɗi wasu daga cikin hikimomin da yasa Allah ya ce a ƙara auren, kuma duk mai hankali sai ya gamsu cewa akwai dalili, akwai hikima. Ba wata hanya da Allah yake buɗewa yake hana ɗan adam ta haram sai ya buɗe masa kuma ta halal. Lokacin da ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, sai ya ce to fankihu ma qaba lakum. Lokacin da ya zamanto ana auren mata ba adadi, kamar yadda za mu karanta nan gaba, wani ma idan matar babansa idan ya aura sai ya ci gaba da zama da ita a matsayin matar shi. Da Allah madaukakin sarki ya ce kar a auren matar da babanka ya mutu ya bari, sai ya ce to idan za a yi auren ka a aura ya wuce guda nawa? Guda huɗu, kuma tare da sharaɗi da ƙa'idojin da muka faɗa a ƙarƙashin su. Addinin musulunci yayi adalci ko bai ba? Yayi. Doka ce daga gurin wanda ya fi kowa cikakken adalci. Don haka in wani ya zo ya auri mace ya cutar da ita don ya ƙaro mata, ai ba musulunci ba ne ya sa shi ya cutar. Shi a kankin kanshi ne ya cutar, amma musulunci bai goyon baya cutar da ya mai cutar da ya ainihin wato. Don duk za mu karanta Allah ya yi umarni cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Dan haka gobe idan Allah ya kai mu sai mu faɗi wasu hikimomin da Allah ya sa ya ce a ɗan ƙara auren nan idan an samu ainihin wato dama. Dan haka a yi ƙoƙari a dinga ƙara auren nan. Yanzu idan aka taso daga kowace makaranta ta mata, idan ka kalli matan sun shigo gari, za ka rantsi da Allah wannan mata yaya za a yi? Kuma ba haka ba ne? Kaga sun bazo gari. Kuma yanzu za ka ga mafi yawancin waɗanda ake haifa yanzu mata sun fi yawa. Sannan in aka ce wata hadisa ta faru, suwa suka fi mutuwa? Maza ne suka fi mutuwa. To in ba a taimakawa ana ƙara auren nan saboda Allah ya za'i so ake a bar matan nan su ci gaba da wato fasikanci a cikin gari da makamantansu. Kuma kai ba za ka gane haka ba sai ka kai mawkifin da ya kamata a taimake ka, sannan za ka gane cewa eh lalle ya kamata a taimaka. Yanzu kai da za ka yi auren, ko ita matar da ke cikin gida wacce za a yi wa auren ba za ta iya gane haka ba sai ta haifi yara, yaran sun girma sun kai matsayin aure, wataƙila wasu guda 10 a gabanta, duk mata ne. To saboda haka subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan yau mata su ce ka zafafa.
Eh?
Mata su ce ka kuɗin cafa. Kawai ka dira mana gaba ɗaya.